لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina a wannan babban tasha Alwisal, tasha mai tarin albarka, a kuma wannan zaure na alwala walbara, inda muke bayani akan so da ƙi. Ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mun tuna da kyau, a wancan zama mun yi bayani kan cewa malamai sun kasa so zuwa kashi huɗu. Mun yi bayani na kashi ɗaya, wanda shi ne malamai suka sa suna muhabba tabi'iyya, wato so wadda yake a ɗabi'ance da musulmi da kafiri da mai fahimta da mara fahimta, za ka samu yana son wasu abubuwa a matsayinsa na ɗan adam. Daga ciki akwai mata, mata kuma suna son maza taba'an. Akwai son dukiya, akwai son kayan gona, akwai son 'ya'ya, wasu ma akwai son mulki, wasu akwai son da sunan dai wanda a ɗabi'anci ɗan adam Allah Tabaraka wa ta'ala ya mashi wannan. To mun yi bayani a wancan zauren cewa ba laifi ba ne matuƙar mutum ya tsare dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala a kansu. Har muka ba da misalin na mata cewa Allah ta'ala ya ce to sai mu yi aure. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba, in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu wa atun nisaa saduqatihinna nihla, ila zuwa ƙarshen wayannan ayoyi da Allah ta'ala ya shar'anta, ya kuma yadda, ya kuma ba da dama mutum namiji mai iko mai hali ya auri mace ɗaya tallin tal idan ba zai iya motsawa ba. Amma aya sai ta soma da biyu, masana biyu ko uku ko huɗu, sai aka dawo kan ɗaya saboda balagin Alkur'ani. Da Allah ya ambaci cewa a aure ɗaya ko biyu ko uku huɗu, da sai an sake maimaita ɗaya. To amma saboda kar a samu maimaici da irin ƙarfin lugha ta Alkur'ani, sai Allah ta'ala ce biyu, uku, huɗu, in ba za ka iya ba sai ka tsaya akan ɗaya, kuma ba ka yi laifi ba. Wadda ya biyu bai laifi ba, wadda ya uku bai laifi ba, wadda ya huɗu bai laifi ba, sai dai ana fatan ka zamanto namiji a kowanne martaba ka tsaya, kada wani ya fifita wani akan wani, illa yawan ibadanka yawan ladanka. Wanda ke ci da mata biyu, ai kaga ladansa ba za a haɗa da wanda yake ci da mata uku ba. Haka nan wanda yake ci da mata huɗu ba, wanda ke ɗaukar ɗawainiyansu da shan ruwansu da cin abincinsu da masaukinsu da tufafinsu da 'ya'yansu da 'yan uwansu da sirkanansa. Gobe kiyama in ya tashi ga lada sai ci ina aka samu wannan auren da yi na so. To shi sa a wancan zama muka ce wannan son ɗabi'iya malamai sun yi bayaninsa filla-filla, domin muna zauren bayani ne akan alwala walbara, so da ƙi. Akwai so wadda shari'a ta yadda, akwai so wadda shari'a ta ƙyamata. To yau kuma za mu tashi ne akan gaba na biyu, wadda malamai suka sa suna hubbu ahli tauhid wa bughdu ahli shirki. Ka so masu tauhidi, ka kuma ƙi masu shirka.
Wannan gaba yana da muhimmanci a wannan zamanin, musamman da ƙungiyoyi suka yi yawa, ƙungiyoyi daban-daban daban-daban, ƙungiyoyi ba iyaka, sunayensu kowa ba sai mun faɗe su akan wannan tashan ba. Ka zauna a ƙauyenku ka dubi irin ƙungiyoyin da kuke da shi da sunaye daban-daban wanda mutane ne suka ƙaƙaba ma kawunansu. Duk kyawun sunan zaka mutane ne suka zauna suka tsara. Ni ba ina ne bayani akan cewa kada mutane su ba ma kawunan suna ba, to amma kada a wuce iyaka. To shi yasa kai ka so ahli tauhid, ka so masu tauhidi, masu cewa la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Wa'annan su ne masu tauhidi. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah musulmi ne. Amma fa wannan kalma yadda ka san in ka yi alwala ta shiga sallah ka yi ta, ta karɓu, to akwai abin da ke warware alwala. To haka wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah akwai abubuwa na magana da ke warware shi, akwai abubuwa na itikadin zuciya da ke warware shi, akwai abubuwa na aiki wadda ke warware shi. Da aka mai hattara. Duk lokacin da kai bayani cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ahli tauhid ne, kai daidai, amma ka kara da mutane su sani, kada ka faɗi ka warware. Annabi Muhammad sallam a zamaninsa akwai wanda suka faɗi suka warware ta. Abdullahi bin Salul ya faɗe ta, ya kuma tsaya a gaba, a sahun gaba ya yi sallah a bayan Rasulullahi sallam, amma sallan bata amfane shi ba. Mu mukan kawo misali ne ƙarara domin mutane su gane cewa wannan lamari ba ana son a soki wani ba ne, ba ana son a tozarta wani ba ne, ba ana son a ci mutuncin wasu ba ne. Ana so a yi bayani ne wadda za mu tsira ga baki ɗaya. Akwai wadda suka ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sun warware ta saboda itikadin su mummuna, saboda ayyukan su mummuna, saboda lafazin su mummuna. Ba mun zo nan ne mu ba da misali ba, amma haƙiƙa haka abun yake. Saboda haka kai hattara, dan an ce duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to ka duba ka tsayu akan kalmar ko ka kauce. Hubbu ahli tauhid, san masu tauhidi, wa bugdu ahli shirki, da kyama da ƙi na masu shirka. To tunda masu tauhidi su ne mutane na so ba na ƙi ba, da su za mu fara. Dolen ka so, dole ne, ba zaɓi ba ne. Ko ɗan garinku ne ya ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, dole ka so shi, wajibi ne, so ne na ibada. Idan ba ɗan garinku ba ne ya faɗe ta, dole ka so shi. Idan ɗan ƙabilanku ne, dole ka so shi. In ɗan jihar ku ne, dole ka so shi. In ɗan ƙasar ku ne, dole ka so shi. In ɗan kowane ƙasa ne ma a duniya, dole ka so shi. In ɗan ƙabilan ku ne, ba ɗan ƙabilan ku, dole ka so shi. In yana da kuɗi, dole ka so shi. In baya da kuɗi, dole ka so shi. In yana lafiya, ka so shi. In baya da lafiya, ka so shi. Wata ƙarya ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, dolen ka so shi, baka da zaɓi. Sahabbai sun faɗa, Annabi sassan ya so su, sun so shi. Allah ya masu yabo, ya ce Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kufar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taura wa mathaluhum fi al-injil كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. ‘Yan uwa masu girma, wannan aya ce wacce take bayanin wannan irin ƙauna Da sahabbai suka wa junansu, suka wa Annabi Muhammad sallallahu, Allah ta'ala ya mana bayaninsu, ya ce shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Rasulullahi ne, manzon Allah ne. Wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi, ashiddau alal kuffar, bughd al shirk, bughd al shirk. Shi sa malamai ba sa kawo bayani sai akwai dalilin sa ƙara a cikin Alƙur'ani ko a cikin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musamman abin da ya shafi tauhidi ko aqida. Ba wasa, ba kame kame ake yi ba, saboda tuni zaka dawoma a jahannama saboda rashin kiyaye abin da ya shafi aƙida, tauhidi, abin da ya shafi imani na zuciya. Aiki na gaban jiki babu shakka akwai da mutum zai iya yi ya zanto ya yi shirka, amma yawanci ya fi tattaruwa a zuci. Gaban jiki an fi samun kaba'irai: zina, shan giya, sata, fashi, duka aka samu kaba'irai da jiki ake. Amma a zuci can an fi samun shirka, an fi samun riya, an fi samun haɗa wanda Allah, an fi samun son fin son wani fiye da Allah tabaraka wa ta'ala. To saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suke tare da shi masu tsanani ne akan waɗanda suke ba sa son Allah, ba sa bin Allah, ba su yadda da Allah tabaraka wa bayan shi ya halicci duniya da abin da ke cikinsa. Ruhama bainahum, ruhama, ruhama arrahim, rahama, ruhama bainahum, suna wato suna tausayin junansu, suna son junansu, suna jibantan junansu, suna taimakon junansu, duk yana cikin rahama. Amma mu a wannan zamanin sai ka samu tsanani, ƙi, gaba, hasada, ƙiyayya. Wani ma sai ka samu ya fi mu'amala da wadda ba nashi ba akan nashi. Ina kanta? Su Allah ta'ala ce ruhama bainahum, tsakaninsu akwai rahama, akwai taimako, akwai jin kai, akwai girmamawa. Amma mu ko nasiha za ka ma ɗan uwanka wani lokaci sai ka gallaza mashi, sai ka yi yadda ma ba zai karɓi bayanin ba, sai ka tozarta shi. To saboda haka mai hattara, suna son junan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ruhama bainahum. Sai Allah ta'ala ya tarahum ruk'an sujjada, alama ta sallah, masu yawan sallah ne ga Allah tabaraka wa ta'ala. Mu wani farillan ma sai da kyar za ka ga kullum sai an yi da sallah ka gan shi wujiga wujiga, ya haɗa azahar da la'asar, ya haɗa magariba da isha, asuba rana ta fito. Su kuma ba wannan ba, sallan dare ma wasu baya wuce su na tahajjud, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana yi, ya karantar da su suna yi. Wa min al-laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Annabi sallallahu alaihi shi a kansa wajibi ne yana yi. Qumil layla illa qalila, ya karantar da sahabbai suna yi, ba ma farilla ba. Sallan walha suna yi, sallan tarawih suna yi, nafila kafin asuba raka'atain alfajr suna yi, kafin azhar su yi raka'a biyu ko huɗu suna yi, bayan azhar su yi biyu ko huɗu suna yi, bayan magariba suna yi raka'a biyu, bayan isha suna yi, suna nafilfili. Kai wasu su duk alwala sai sun mai nafila, duk alwala idan ta kare sai raka'a biyu. Kai kana nan baka kama kuma ba, sai hayaniya, sai rikici, sai rigima. Ka dinga ba mu kanka matsayin da baka kai ba, ka dinga kyama kuma na waɗanda suka yi laifin da ta yiwu ka mafi abin da suka yi naka ya mafi nasu. Tarahum ruk'an sujjada, cikin siffofinsu sahabban Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman fallan Allah da yaddansa. Simahum fi wujuhihim min asr sujud, ga alama ta bayin Allah a fuskokinsu ta sheƙi, ba sheƙin mai na basilin ko mai na shafawa ba, Ko man kaɗai ba, ko man bature ba, a'a, alaman haske, hasken imani. Fuskan suna sheƙi irin na imani, alama ne bayan Allah. Wasu da ka gansu ko kai mujirmi ne ka san wa'annan mutanen ƙwarai ne. Allah ya samu cikin su. A baka tuna kissan Annabi Yusuf ba da aka kai shi kurkuku yana kan gaskiya? Wasu aka shigo da su mutum biyu, suna ganin Annabi Yusuf suka ce wannan mutumin kirki ne a cikin kurkuku, saboda haske, hasken da Allah ke sa bayansa na gari. Wa dakhala ma sijnu fatayan qala ahaduhuma inni arani asiru khamra wa qala al-akhar inni arani ahmilu fawqa rasi khubzan ta'kul tayru min nabbi'na bi talwil inna naraka minal muhsinin. Kaga shaida, na yi kaza, na ga kaza, mu dai muna ganin kai mutumin kirki ne. Qala la ya'tikuma ta'amun illa nabba'tukuma bi ta'wili dhalika mimma 'allamani rabbi inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun wattaba'tu millata abai Ibrahim. Zuwa ƙarshen aya. Ya soma musu da tauhidi don mutumin ƙwarai ne, ya soma musu da wa'azi kafin ya kai su abin da ake so. Haka ake so a san ka da kai mutumin ƙwarai ne, daga ninka shiganka na ƙwarai, magananka na ƙwarai, takawanka na ƙwarai, inda kake bi duk abin da za ka yi kai na ƙwarai. To wadda ma dan barna ne, dan laifi ne, da yanka zai ce a wannan ai mutumin kirki ne, Allah ya samu ciki. To saboda haka su mutanen ƙwarai ne. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwan simahum fi wujuhihim min asari sujud dhalika mathaluhum fi at-taura. Haka nan mutanen Annabi Musa wadda suka tsayo haka su ma misalan su. Haka nan alinjila mutanen Annabi Isa alaihi salatu haka suke. To saboda haka ƴan uwa masu girma, dole mu so junanmu, dole mu so junanmu. Allah yana son mu so junanmu. Nau'i ne na ibada ka so ɗan uwanka musulmi, kai mashi murmushi a fuskarsa ya ji daɗi, sai a baka lada. Murmushi kawai kai a baka lada. Wannan ka gan shi sai ka ce ya fito yaƙi, hatta a gidansa da 'ya'yansa da matansa. To ina maganin alaman hubba. Abin takaici kuma kana iya samun sa ya je wajen arne kuma shaya matan banza, yana sakan musu fuska. Kaga ya juya abun. Matarka ka so ta, ka nuna mata soyayya, ka kuma je mata kana son ta. Eh mana, ƴaƴanka ka nuna musu soyayya, ka je musu kana son su. Kai bayan Allah nagari musulmai ka gaya musu kana son su, yana cikin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ke ma ki gaya mijinki, wani ina son ka, sai ki ji daɗi, sai ki ji daɗi. Ki tarbe shi, ki so shi. Wannan so ɗin yana cikin wadda aka faɗa a shari'a ana so. Hasali duk mai tauhidi, duk mai cewa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya zama dole akan musulmi wanda yake so ya samu wannan lada na so wanda muke bayani, ya so wannan musulmin gwargwadon iya tsayuwansa akan addini. Kar ka ce a mu ai ƙungiya kaza ne, ba ruwanmu da kowa, ƙarya kake yi, ka ɓata aikinka. Kul ka yadda kai wannan rigimar, domin ana iya samun a ƙungiyan ku kurakurai. Wani lokaci ma a samu kurakurai na aƙida wadda ke iya halaka mutum. Ana iya samun kurakurai na ɗabi'a, ana iya samun kurakurai na mu'amala, ana iya samun kurakurai na rashin hikima a cikin bayanai ko cikin isar da saƙo ko makamancin haka. Saboda ba ƙungiya ba ce ake ba mu so, ana ba mu masu tauhidi ne so. Alwala wal bara yana bayani ne akan ka jibanci duk wanda ya ce la ilaha illallah. Shi sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala la ilaha illallah dakhala aljanna. Kaga ba wani ƙungiyan ka nan waje, duk girmanta duk kyanta. Ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah ya ma shiga aljanna. Kai wani hadisin ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. To ina kake, ina hayaniyar ka take?
Saboda haka duk wanda ya faɗi la ilaha illallah, yana Uganda, yana America, yana Birtaniya, yana Pakistan, yana Uganda, inda yake, inda ya ce la ilaha illallah, to ka so shi. Gwargwadon kuma iya riƙonsa da la ilaha illallah, gwargwadon son da zaka mashi, gwargwadon kuma kyaman da zaka mashi na abin da yake na kyama. Amma fa in yi rusa wannan kalmar ta rushe, kai ma kuma ka rusa son da kake mashi ta rushe, in lada kake nema. To shi sa ƴan uwa masu girma, aikin yana da yawa, aikin ba ƙarami ba ne, aikin yana buƙatan karatu da fahimta. Yanzu waɗansu ba sa jiɓanta sai musulman garinsu ko na anguwansu. Za ka gane wannan ko sallama wani kamashi ma in ya dube ka bai san ka ba sai ki ansa. Ko ma ya ƙarfin hali ya zai ce wani ina ka sani ne, saboda ya riga ya miƙa jibantansa zuwa waɗansu ya bar waɗansu. Allah muna roƙonka ka datar da mu da san dukkan wanda ya ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah kuma bai rusa kalmar ba. Allah ya samu dace. Nan za mu dakata sai mun sake dawowa daga hutun rabin lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.